Dab da ya balaga ko ya balagan ko makamancin wannan. Allah ya datar da mu. A na biyu shine shekarun ɗokewa, shekarun barin al'ada. Shi ma shari'a bata faɗi cewa ga shekarun da mata suke kaiwa ba su daina al'ada, bata faɗa ba. Ya danganta daga wance zuwa wance, daga tsarin halitta da ɗabi'a wadda Allah ya yi ma wance. Wata daga shekaru 40 da wani abu za ta bar jinin al'ada, shi kenan, ba ta sake jini, ba ta sake haihuwa. Wata sai ta kai 50, wata 50 da wani abu, wata har ta kai 60 tana yi, wata har 60 da wani abu, wata sai ta kai 70 take barin al'ada. Mun gane abin sosai? To haka abubuwan su. Sunan Allah da manzo ne ba su ce ga kaza ba, yadda a farkon farawa ba iyakance ba, haka ma a wajen ɗokewa ya danganta daga ɗabi'un mata. Haka sai. Mun gane abin ko? Don haka wance ta kai shekara 60 ta ba al'ada, wance da shekara 50 da wani abu ta ba ya cewa a'a, to ai mama wance da kaka wance sai da suna kai 60, don haka ke har yanzu bai yiwuwa. A'a, ba haka ba. Kawai ya danganta. Halitta ta kowa da yadda Allah maɗaukin sarki yake halittar al'amarinta. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Ma'ana duk sadda dai jinin ya zo na al'ada ya zo, to al'ada ce. Sadda mace ba ta yi ne ya ɗauke gaba ɗaya bai zuwa, shi kenan kuma ta daina yi. Wasu sukan daina yi da wuri saboda wata rashin lafiya, sai jinin al'ada ya zuwa. To rashin lafiya ne an je asibiti suka binciki mace za su gano rashin lafiya ne, kuma za a aza ta akan magunguna da sauransu. Daga ba za ka ga jinin kuma ya ci gaba da zuwa. In ba shi ba ne binciken su zai nuna ba wata matsala, lafiya lau take, ya jini zuwa dai abe shikenan. Wata ana samun haka na wasu watanni ko shekaru jini ya tsayi ne bai zuwa, can ya ci gaba da zuwa. Wata shi kenan bai sake zuwa. Allah ya datar da mu. To bayan shi sai malai ya ce mana faslun fin nifas a shafi na 31. Faslun fin nifas,